As-sujudu ala al-ard ko? A'udhu billahi samii'il alimi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirina. To muna cikin abin da ya shafi aqwalul fuqaha'i ko? Aqwalul fuqaha'i akan al'amarin sujuda akan ƙasa. Jiya ko in ce wancan sati an kawo mana batu inda muka tsaya a inda ya kamata mu tashi, za mu tashi abin tun waƙala Shaukani shine ko? Kun buɗo shafi na nawa ne naku a cikin littafin? An buɗa shafi na 23 ko? Kamar da tara ko? Ko anan ne? Ko na okay 23? To shikenan, shafi na 23 ana kula littafin ko? Na'am, to shikenan. Yanzu muna cikin aqwalul fuqaha'i ko? Yau za mu tashi akan batun qala Shaukani ko? Wa qala Shaukani nan ma kuma kaman dai 23 ne ko anan haka ne. To za mu tashi batun wa qala Shaukani fi naili, haka ne? Fi tafsir hadha hadisi ko? Yawwa, to shikenan. Shaukani yake faɗa da yake abin gannan wannan din ya fi min sauƙin kallata na cikin net ɗin. Sai zama a Shaukani yake faɗa a cikin naili, littafi ne shi ma mai suna fi tafsiri hadha hadisi, a wajen fassarar wannan hadisi yana yace alhadisin yadullu ala jawazi sujud ala thiyab, hadisin nan da yake nuni akan halaccin wai sujuda akan tufafi, littiqa'i harral ardi, domin kare yawa gacin wajen tsakiya yake ba, littiqa'i harral ardi, domin kare zafin abin da ya shafi a abin nan a ƙasa, ɗan ƙasa ta yi. Hadisin da yake nuna ya halatta a sujada akan tufafi saboda a kare goshi daga zafin rana. Wa fihi isharatun, a cikin wannan hadisi akwai nuni. Wani irin nuni? Ila anna mubasharatul ardi inda sujudi, yana nuna kan cewa ashe yin sujuda akan ƙasa kai tsaye shine mubasharatul ardi inda sujudi. Mubashara da ƙasa lokacin sujuda shine yin sujuda akan ta kai tsaye, ba komai, ba wani ha'il a goshin mutum. Hiyal asal, cewa ita ce ashe asali. Saboda me? Liyata allaq busd thawbi, saboda shi shimfiɗa tufan a sujada akai ya zamo bi adamul istita'a, ya alaƙantu da rashin dama ne, rashin iko ne ko liman istata'a ilaihi aka ce ko. To wanda bai da dama gun yayi zafi da yawa, sai ya zama an ɗora goshi akan tufafi. Amma wanda ya kawo hadisi ai kaga ba bai ce mana daga manzon Allah bane ba ko, kuma in ma daga annabi ne saboda larura ne. To amma kafin a kawo hadisin an gaya mana da larura ta tsananta an je an yi wa manzon Allah tambayoyi akan ya halasta in zafin rana yawa mu rinka sujida akan shimfiɗar da muka sa muna sallah akai wanda ba ta da alaka da ƙasa, ko naɗin rawaninmu ko kuma hannun riganmu. Aka ce manzon Allah bai ba su amsa ba, sun daɗe suna zuwa suna kai kuka, manzon Allah bai ce komai ba har sai da aka ba shi dama ya musu magana akan abridu bi salatikum inna shiddatal harri min fai'i jahannam. Wannan shine ku sanya yadda sallah, maimakon ku yi ta tabar shimfiɗa ko hannun riga ko rawani ku yi sujada a kai, gara ku bari rana ta sanyi. Duk falalar sallah a awwalul waqtil muhtari an lura, amma aka ce a jinkirta ta saboda menene? Ga abin da ya fi muhimmanci akan yin sallah a farkon muktarin da shine mutum ya tabbatar da goshinsa ya taɓa ƙasa, shine sallah ta amsa sunan sallah. Ita ce kuma za ku gamu in ka shiga ƙarƙashin ƙasa. Amma in kana ɗora kanka a kafet, kar ka sha mamaki ka shiga kabari ƙasa ta baka labarin baka taɓa sallah ba. Tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya? To ashe kaga wannan amfani yana da dama. Kai ai baka taɓa bauta Allah ba. Kamar yaya? Ai ban da labari, ban taɓa ji ba. An lura? To kaga sai mu ga a hankali. Akwai alaka an gashe ya kabari da wannan sujudar da muke akan ƙasa na farko ma tukunna.
Ƙasar da ake taka ake fara lulluɓe mutum.
Yawwa, kaga shi yasa ake mai da ta sama ko ta ƙasa da aka kwakwalo. In an zuba shi yasa aka ga kabari garin ku baka ƙasa a matsayin kabarin ja.
To ai ta saman ake fara maiwa, ita ce mai farkon shaida a yanda, amma wani ba mu ce ko da ke a fiƙiwa masu kan kawo haka, a fara mai da ƙasar da take ake taka shi sama ake zuba ta, ko da namanta ko da gabas ake sata, ta yamma kuma ita ce ja. An lura ko ya ake yi ma? Ku tuna mun gina haka kabari. Eh, wacce ce? Ai ka san ana sa ta a gabas, wata a yamma. Ja ce in ta fito ita ce ta gabas, ta farko ita ce a yamma ko in an tashi kuma ita ake kwaba a lillike kasko saboda kun fi kusa da ita. Waccan ita da za ta fi shaida, wannan ta sama saman ba ta da labari. To in case na'am.
Na ga wasu suna kawai su a tura ko ba.
Eh, to ai rigima ne cewa wai irin bid'a ce. An lura, ka san duk wani kuma masu bid'a na ai kaga sai a daga an sujuda a kan turba ma sun ce mana bid'a ce. In an gama abin ne mutum ai masa talqini. Yanzu muka ce ga abin da manzon Allah ya ce da Sayyida Fatima binta Asad, sai da ya shiga kabarin ma ya kwanta, ya kwaɓa rigarsa kuma har wallahi ya sa mata ta aljanna, ya sa mata da ita bayan likafani, ya sa mata rigarsa, saboda ko mala'iku suna kunya riga annabi. Ina wanda aka ce takalmin ka ya fi kowa yake ta faɗa, ga wata an sa mata riga ta tunkari mala'iku da ita, ba abin da su ce ai riga annabi ce a jikinta. An lura? Kuma ya ge mata talqini ya ce ga yanda zaki ce, in an ce miki Allah kin sani, in an ce annabi kin sani, in an ce addini kin sani, amma an saka ce miki imamin zamani ki ce ne musu ɗana, ma'ana ce ne ɗanki ne. Kai wannan baiwa Allah. Allah nana Muhammadin wa ali Muhammad. To shi kenan yanzu yake ce mana a nan ila anna mubasharatul ardi inda sujudi hiya al-asal, shine asali, saboda me? Li yata'allaqu bi busur sawb, saboda ala shi shimfiɗa tufan ya alakantu bi adamal istida, dama ce babu. To kuma kaga daman nan ita ta jawo aka ce gara a daga sallar. Muna da hadisin da yasa ya halasta mana ya kau yayi nuska, kuma su ai an yarda da manan sak min ayatin, balle hadisi manan sak min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairi minha aw ba ma share aya, amma mun share za mu kawo wata tafi ta ne. Saboda haka ba ma kauda abu, ba mu kawo abin da ya fi shi ba. An lura? To shine yake cewa ila annam haka yake afwa. Za mu ga lamba ta ɗaya ko? To bari mu wuce ta, ba sai mun sauka lamba ta ɗaya ba, duk da ma dai magana da ya kawo kawai sunan littafin ne zai gaya mana. Wa qala fin naili, shi dai wancan Shaukani din ya ƙara faɗa a cikin Naili fi sharhi hadisi Sabit bin Samit, a cikin sharhin hadisin Sabit dan Samit, shi ma mun karanta shi a ba, cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, kama yusalli, ya miƙe yana sallah fi masjid Bani Abdul Ashhal. Ba mu yi wannan hadisin ba a baya. Manzo Allah yana sallah a masallacin Bani Abdul Ashhali, Abdul Ashhali, littafin a masallacin Bani Abdul Ashhal, wa alaihi kisa'un multaffun, yana da wani mayafi, ba muna da hadisar kisa ba? Yawwa, to yana da wani mayafi multaffun, ya nannaɗe shi. Ka san yanzu mayafi yana da faɗi da yawa, in za ka yi sallah akai ai za ka ɗan linka shi ko ya daidai ne yanzu bai fi da duma ba ko? To shi ma haka ya masa multaffin, ya linka shi, sai me bihi multaffun bihi, ya nannaɗe wanda yake lulluɓa da shi, kuma ya zo ya linka shi yake sallah da kai. Ya za'u ya dahu alai, yana ɗora tafukan hannunsa a kai in zai sujjada, ya ƙihi bardul asa wa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Fi'li madi ya ƙihi, fi'li mudari nan kuma yana kare shi. An lura? Mu rinka lura da kalma mun yi ina in ta zama mana da tasarifi sai mu lura. Ya ƙihi bardul hasa, yana kare tafukan hannun nasa daga sanyin tsakonkwani, shine hasa. To bari mu ce tsakuwa tun da ɗaya ka ko? To shine yake cewa alhadisu, wannan hadisi ya dilla ala jawazal ittiqa'i bi tarafi thawbi. Wannan hadisi yana nuni a bisa halarcin kare jikin mutum da hannun riga, shine bi tarafi thawbi alladhi alal musalli, wadda take kan musalli ko take jikinsa, walakin lil udhri, sai dai ana yi ne saboda uzuri. Me uzurin? Tsananin zafi. To ga ma zai kawo mana uzurin, shine imma uzurul matsari, ko uzuri na cabalbalin ruwa, kada mutum ya dafa ruwa rigarsa da kafafun wandunansa duk ya taso jaba jaba, in yi sallah in ya je sai ya canza kaya, sai a shimfiɗa abin shimfiɗa a wajen sallah, kama fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, au harin ko zafi na tsananin zafin rana, sai a sa shimfiɗa a kare tafin hannu.
Au baradin, ko tsananin sanyi, shine harrin wal barad, da sanyi. Kama fi riwayat bin Abi Shayba, kamar yadda ya zo a riwayat bin Abi Shayba na baya kenan, shine wanda muka yi a baya. Amma nan sallah a masallacin Bani Abdul Ashhal su ba mu yi shi ba, amma wannan riwaya bin Abi Shayba ita an yi ta a baya. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ya kuma faɗa ba'ada naqlihi, bayan ɗauko ko ciro wannan hadisin, ana Abi Sa'idi, daga Abi Sa'idi, cewa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, salla ala hasirin, wata rana ya salla akan tabarma. Hasir ita ce tabarma kaba, ita adda wannan suna hasirin. An kawo lokacin da aka yi manzo Allah rauni, na manta yaƙin da aka yi masa rauni haka. Akwai ma wanda bayan manzo Allah ma akwai masu raunuka da sai da Zahra ta yi musu treatment, irin wannan da yan isma suke, ita ce ta zama isma a lokacin sai da Zahra. Me ta yi musu treatment jinin ya tsaya shine tabar makaba ta samu ta ƙona, sai ta sa wa manzo Allah tokarta a wajen raunin, da sauran duk wanda aka yi rauni ta sa masa tokar, jinin ya tsaya kuma wajen ya warke. Tabar makaba ko yawwa, tabar makaba. Kaga in zaka in kaga rauni ya ƙi warke, ai ka ɗauko tabar makaba. Amma in zaka ɗauka ni barin gama ni ne zan ɗauko, in na ɗauka sai na ce assalamu alayki ya binta rasulullah. To ala sunnati ha ne, kaga ita ma tabar ma ta ji daɗi, sai ta tana da wancan kakata tabar makaba wancan ko yawwa. To in ka kona ke dai, amma haka kawai kana uzair ba da ma ka kamo tabar makaba dan ka an ce sai da Zahara ta kona tabar makaba ta zuba, in ka zuba mutum ya miƙe zai zabga da gudu ba, aka ce aka a ce wani abu ya zuba masa. An lura? To saboda haka in zaka ɗauka sai ka ce assalamu alaiki ya binta rasulullah, ko assalamu alaiki ya Fatima ta Zahra. Ya gani ko kuma zaka ɗauka ce ya Zahra, yes, yayi insha Allah. Yawwa, to saboda haka wannan kenan. To sai ke cewa manzo Allah ya salla akan hasiri, tabar makkaba, saboda mu riƙe sunan na faɗi waccan magana. Qala, sai ya ce wa fil babi an Anas wal Mugira, a cikin babin an rawaito hadisin ne daga Anas wal Mugira bin Shu'ba, da Mugira bin Shu'ba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa hadisu Abi Sa'id hasanun, hadisin Abu Sa'id hasanun kyakkyawa ne. Wal amala ala hadha, aiki a bisa haka, inda aka sara ahlul ilmi, a wajen mafi yawan ma'abuta ilmi, illa anna qauman, sai dai cewa wasu mutane ikhtaru salata alal ardi, su fa duk da hakan sun zaɓi gara su sallar su ne, ma'ana su yi sujuda su alal ardi akan ƙasa, istihbaban da mustahabi. An lura, kagan ashi'a ne sai mu ce istihbabul wujubi ko alal ahwadul wujub, kai za mu ce, bari mu ce istihbab alal ahwad, istihbabul wujubi dan da ko ahwadul wujubi, bari mu ce ihtiyadi wujubi. Mu a shi'a kenan ko sai mu sujuda mu akan ƙasa. Duk da wannan hadisi na Ibni wane ne da aka ce kuma hasani ne, in aka ce hasani yana kusa da makamun sahihi, sahihi daban, hasani daban, da'ifi daban, mu'talli daban, kaza kaza. Ali akwai alili mai illa da an samu wani mutumin a ciki kuma shine gabaran kawo hadisin, amma kuma sai a kalli mutumin garau ya ce kai wannan ba wani ne, eh to wannan hadisin ba tabbas. So kaga sai a ban masko tunda ba tabbas. To shine akwai hadisi mai illa, akwai hadisi da ibi, akwai hasani, akwai kuma sahihi. To dada wannan kenan. Wani kuma ma a ce masa to shikenan da ibin mu bashi haka. Bai haƙi mu ƙara gaba a bashi haka
Wancan satin ma ba a yi ƙasan ba.
Ba a yi ƙasa ba, ɗaya da yake kasance ba ta da yawa. An lura? Kaga ƙasan lamba ta 1 juz'i, magana wancan mutumin ya Shaukani a littafin Naili. To lamba ta 1 ya kawo a ƙasan, ai ka ganta? Sai ya ce masa juz'i na 2 a cikin Naila ɗin, shafi na 105. Sai kuma lamba ta 2 ita ma a can ɗin ko wa bi Fatahil Bari, Fatahil Bari ne ya kawo juz'i na 1 shafi na 413. An lura? Qala Maliku ko la ara minnan ba'asan bil qiyami alaiha. Maliku ya ce shi bai ga laifi ba wajen tsayuwa akan ita shimfiɗa ɗin. An lura? A shine cewa ai addanafis wal farra wal abin nan masuhu. An lura?
Akwai abin da ya shafi shi Maliku ya ce bai ga laifi ba akan tsayuwa akan danafis. Ka san akwai wanda ya kawo mana in za ka sujuda turbar ka tafin hannu da goshi, tafukan hannu ko asa. To Maliku sai ce ba matsala dan mutum ya miƙe tsaye a kai. Kaga in haka ne har nake cewa in turba ya zamo a da tafukan hannu, to kaga da gwiwa da atrafal asabi su ma su ga na kaba kenan ko. To nan Maliku sai ce tsayuwa akai babu matsala a wajensa. Wal Farra, da shi da malam Farra shi ma malami ne, ka gani ko? Wal Masuhu, ka gani ko? Da kuma Masuhu ya ce idza kana yada'u jabahatahu wa yadayhi alal ardi, in dai da goshinsa da hannunsa suna zuwa ƙasa babu matsala. Kaga masu wacce ruwaya ce ta tafukan hannu a masa turba, to da gwiwa da a ɗarfin azabi dan sun shafi shimfiɗin da ake sallah akai, wannan ba matsala in ji shi. An lura? To wannan shine ƙasan wannan karatun da muka yi da na wancan satin ma duk mun haɗa. An lura shi malam Sani? An ga wajen? Ba akwai wani ɗan zane da ake ba ɗan ƙyat mun gama matani mutum gashi nan ga wani zane nan wani layi, to ƙasansa ne ai zaka duba na layi shine ce ma ƙasan ta tabbata da yawa. Ƙasan ɗan yatsan ka nan da ka taɓa ga iya magana nan ka taɓa da ɗan yatsa yawwa. Ga da yake na ga kaman bai photostantu ba ko na kuɗin bai ta fito ba sosai. To shikenan. Wa qala Shaukani, Shaukani ya faɗa a cikin Naili, shine littafin da aka mana juz'i na ɗaya ɗin macen ƙasa da ya kawo fi tafsirin hadal hadisi, a tafsirin wannan hadisi ya ce al hadisin ya dulla ala jawazis sujud, hadisin da yake nuni a bisa halascin sujada ala thiyabi akan tufafi a littiqa'i harar ardi saboda kare zafin rana. Wa fihi isharatun, a cikinsa akwai ishara akan ila anna mubasharatul arcewa mubashara da ƙasa shine yin sujada akan ta inda sujudi lokacin sujada hiya al-asal shine asali da ya ta'allaq bisu thaw saboda shimfiɗa tufafin ya ta'allaku ya ta'allakantu ya alakantu bi adamil istita'a cewa rashin samun dama ne yasa aka halarta a yi, amma inda dama bai halarta ba mutum ya sujada akan ita shimfiɗa. Rashin samun dama kuma ita ce ƙasar ta ƙi taɓuwa. In kwalta ce kamar yadda ake sallah akan kwalta, to ita kwalta ma zai halarta a sujada akan ta? Kwalta tana daga cikin gurare jadad, kuma jadadin ɗin ma wanda ba mu sani ba dai, ba sani ko an gano, kuma sai dai in akan ta akwai baɗa ha'u ko ƙura, ko da ta tayoyin mota ce ƙasa ta ɗan tare kaga akwai baɗa ha'u ko an ɗan barbaɗe kanta da ƙura ƙasa ta iya waƙila sai mutum ya sujada akan kwalta. Amma dai in dai kwalta an ƙwalle ta ɗan kyalkyal iya narkon man nan ne, a ina ganin ƙila a samu ishikali, ba dai fatawa na kawo ba ko gara mutum a je da ya turbasa ko kuma ka samu mafici sai ka ɗora, ko ba komai ka kare zafin rana, kuma sannan shine kanan ƙasa mafici ko to daɗa alal aƙalla dai wannan. To shine sai ke cewa a ishara ce akan cewa rashin istida'a na take sa ana yin sujuda akan shimfiɗa. Wa qala fin Naili, a cikin Naili din da ya kuma faɗa fi sharhi hadisi Sabit bin a Samit, a sharhin hadisin Samit bin Samit anna Rasulullahi sallallahu alaihi cewa manzo Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi kama yusalli ya miƙe yana sallah fi masjid Bani Abdul Ashhal, a masallacin Bani Abdul Ashhali, wa alaihi kisa'un multaffun bihi, yana da mayafi wanda ya lulluɓa da shi. An lura sai ya zamo ya za'u yadahu alaihi, yana sa hannunsa akai. Misali yanzu in na lulluɓa da mayafi ko in za ka yi sujada ai yana iya sakkowa sai ya zama hannunka ya shiga, ko babbar riga ce irin wannan in mutum zai sujada za ta iya zama kai haka da ita ka sa hannunka a ciki. To shi ma wannan shine ya kawo cewa yana da mayafi multafun bihi ya wa yada'u yadahu, yana sanya hannunsa alaihi akan mayafin, ya qihi bardul hasa, yana kare hannun nasa daga sanyin ƙasa. Bari mu ce sanyin ƙasa ko, amma hasa tsakuwa ake nemi daɗa. Alhadisin ya dullu, da kuma hadisin da yake nuni ala jawazil ittiqa'i bi taraf thawbi, hadisin yana nuni a bisa halaccin bawa jiki kariya da gefen riga, allazi alal musalli, wanda tufan take jikin mai sallah, alal musalli, an lura wanda take jikin mai sallah, bari mu ce a jikin sa nan, ala mai ma'anan fi ko bi jasadihi, ala jasadil musalli, wanda take jikin mai sallah, walakin sai dai lil uzri, uzuri ne fa yake sa a yi haka, in ba wannan zafin shi kansa hannun sai a bashi din ya taba ba shamaki tsakaninsa da ita abin da ya shafi ƙasa. An lura fi ruwayat bini Abi Shaiba, haka ne? Na'am, ko na tsallake?
Na'am. Yawa, imma uzurin matsari, haka ne ya ce, ko dai uzurin ruwa, ma'ana wajen da cabalbali, sai ya zama mutum ya shiga tsakanin cabalbali da hannunsa, kai ya yabo ya bata rigarsa, ko kama fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, awul harri, ko kuma abin da ya shafi tsananin zafi, wal baradi, ko tsananin sanyi, kama fi ruwayat ibn Abi Shayba, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Ibn Abi Shayba, ita ce mai lamba ta biyu nan da ya kawo mana hadda batun Buhari ya ce tsayuwa ma akai ba matsala. An lura? To shine qala Tirmidhi, Tirmidhi yake cewa a ya haka ne, bai haƙi ne ba mu haɗa da shi ba ko? Eh, Tirmidhi ya faɗa ba da naqalihi an Abi Sa'id. Tirmidhi ya faɗa bayan ya ciro hadisin daga Abi Sa'id cewa anna nabi sallallahu alaihi wasallama salla ala hasiri, wata ran manzon Allah ya yi sallah akan tabar makkaba. Qala, sai ya faɗa wa fil babi, a cikin babin ruwayar an Anas, daga Anas, wal Mugira, da Mugira bin Shu'ba, Mugira bin Shu'ba. Kala Abu Isa, Abu Isa ce wa hadisi Abu Sa'id hasan, hadisin Abu Sa'id shi tsab ba matsala. To na Shu'ba da Anas bin ba, ai na Mugira da Anas ba. Na'am, amsa na hannun zago. Yawwa, kai ma tana nan ta gare ka. Wal amalu ala hadha, aiki abu za wannan hadha ba hadha, ai hadisi Abi Sa'id Isa, kai hadisi Isa kenan, aiki a kansa inda akasar ahlul ilmi, a wajen mafi yawan ma'abuta ilimi sun fi aiki da na ruwaya Isa ɗin nan. An lura? Sai yake cewa illa anna qauman, sai dai akwai wasu mutane su kuma duk da ma hakan ikhtaru salata alal ardi istihbaban, sun zaba kansu sallah, ma'ana sujuda, su yi ta akan ƙasa istihbaban, bisa abin da aka fi so, sai suka ce mustahabi ne. Ka san akwai farilla ba da a gwamnatocin baya da aka yi irin wancan na da, farilla in kana so ku shirya da ita ka ce musu mustahabi ne. An lura? Mustahabi ne farilla ba, shi sa aka samar da sunna da farilla da mustahabi. Amma a Ahal Baiti in aka ce farilla to an gama magana. Yawwa, in ka an ce istihbab ko wujubi, an lura, akwai istihbabi awadi istihbabi, akwai awadi wujubi. To a wajen ihtiyadi ne ake samun irin wannan mustahabbanci. Amma aka ce da sunna da farilla a mazhabin Ahlul Baiti kusan abubuwa ne duk guda ɗaya, wanda duk wanda ka ji an faɗe shi a cikin sallan nan to fa yin sa dole ne. Amma kaga a mazhabin tsohon gida sunna tana ƙasa da abin da ya shafi farilla. An lura? Tana ƙasa. Za ga sunnoni in ka je wajen alwala, in ka ɗauki wannan ayar faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, wannan ɓangaren da aka sa sunna. Wasu abubuwa da aka kawo istinshari, istinshaqu, masahul uzunaini, irin wannan ana sanyin nan zaka sa ruwa dinga ya kai wannan ne mun samu dan hutu ko da sheƙar ruwan nan a yanci da sheƙawa da facewa, ai kaga ba shi a cikin Qur'ani ko? Yawwa, to shi aka ce sunna. An lura? Sunna. To dada wannan sunna ce ita, amma a halbeti farilla aka daɗa ko. Ai kaga dai in ana alwala muna da wannan abubuwan. Shi kurkurar baki ai tsafta ce, ko gyaran tasono na hanci ai tsafta ce, ko kwakwale na kunne ai tsafta ce. Wannan ko ma ba kyanwa ma tana yi ko duk safiya da ta gyara idan da ta dan kyakkyare, kai ka bashi haka har sai an samu haka, a sai dai inda mamma guzawa ne a can ko na daɗin yasa aka umarce su da su rinka ɗan wanke abin nan, abin da ya shafi hatta kafa.
Lallai. Lallai.
Ai kaga ana wanke kafa a mazhabin Ahlul, amma a wani lokaci? A wani lokaci ake wanke kafa a Ahlul?
Lokacin wanka.
Bayan nan ba
Ko in ta yi datti kafin a yi alwala.
kafin a yi alwala, ko in mutum ya shiga ban ɗaki, in ka shiga ban ɗaki ka fito ana so ka wanke kafarka. To wannan tsaftace kawai wanda ya duba ya ce kawai an zo wanke ta kawai gaba ɗaya alwala, aka mai da ita haka, aka je farilla ne. An lura? To irin wannan mun ɗan kaka ne, ɗan talkisi ne muka yi, ba wai mun kawo a abin nan taƙiƙi ne akan kowane ɓangare ɗin ba. In ta kama wata rana muka shiga inda za mu yi irin wannan taƙiƙi ɗin sai mu tattaɓa daɗa tafiyar tamu da nisa ko. To wannan alal aƙalla dai shine abin da aka kawo mana. Ina ga mun gama na bai haƙi za mu shiga. Na'am, istihbabi daman nan muka tsaya ko? To maganar istihbabin ne shine Idan ka ji an ce istihbabi a ahlul baiti, bari in mana dan misali kwa ɗaya sai mu tashi. Kamar misali, ni ne nake tunanin na ce wane kamar kana bi na kuɗi kuwa, sai ce ka ainihin na manta ma nawa ne ma, sai ka ce ni ina ko 300 ne ko 400 ne. Na ce ni ma haka nake tunanin kamar 400 kamar 300. Ahawad istihbabi a wajena in baka 400, tunda ba tabbaci uku ne ko huɗu, amma ina son in fita fes ban da shakku, to ahawan istihbab in baka 400. Kaga ashe shi wannan wani rigakafi ne na kawai kai dai ka yanzu baka da shakku. An lura shi ma nawa ne nake banka, nawa ne ma zan baka, sai ka ce kamar 300 kamar 400, amma kai kuma naka awa ɗin istihbabi, kai kuma sai ka ce 300, ba ni 300. Kamar ka ce huɗu, ce a ba ni uku, na fi ganin ne a uku, ma'ana ka yi amfani da ihtiyadi istihbabi. An lura kamar haka. Amma idan ka ce huɗu ne, ni kuma ce uku ne, ahawat wujubi a kaina, ni kuma in baka huɗu.
Malam, an fahimta.
An lura? Eh.
Kamar misali ni in zan bayar, sai nake tunanin uku ne ko uku.
Eh. Huɗu ne ko uku, In kana son mafita,
To ina son mafita in ce uku ne.
To shine a in kai ne zaka biya, In mai karɓa ne zai ɗauki uku.
Mai karɓa ne zai ɗauki. Na'am.
Ta ɓangaren sa ihtiyadi mafita, ma'ana bai cuce shi ba. Shi kuma wanda zai baka, shi kuma yana tare da uku ne ko huɗu ne, shi kuma mafita a wajensa shine ya baka huɗu. Ka lura da wannan? To a inda istihbabi yake a mazhabin albait.
Shi wancan saboda kada a bashi uku kuma ya zama huɗu ne.
Yawwa.
Ai kada a bashi huɗu ya zama uku ne.
Yawwa.
Ƙara masa ɗari.
Kaga ya shiga uku.
Eh.
Ko kai kuma kada ya zama huɗu ne sai ka bashi uku, kai ma ka shiga uku. To saboda haka, saboda tsoron shiga uku na tsakanin ku gaba ɗaya, sai a yi maslaha, sai a ce shi ya ce kaza, kai ka ce kaza. Idan ɗaya da ɗaya a tsakani, ma'ana ka ƙi karɓar huɗu, ko bai ce shi gaskiya ya fi gamsuwa ya baka hudun nan, to sai ku samu wani ɗan miskini ko iri na ne, ku ce to ga wannan kyauta mun baka kai ɗaya, sai ɗaya ta zama dai ta fi. In kuma akwai mai karɓar haƙƙin shuhada, kawai ku bashi ɗaya ta tsakiya. Kowa ya ƙi yadda da kai, baka yadda ba saboda baka da garanti lahumar hudun ne, shi kuma bai yadda ba, bai da garanti lalle iya ukun ne, daɗa shi kenan. In kuma ka ce masa kawai ya baka ukun, ka yadda, to lahiya lau ai ya ma. Ko kuma shi da ya baka hudun ya fi ƙarfin ta, sai ce a ka bar shi kai hudun, to lahiya lau kai ma ta gefen ka in kun yi wannan rida'a din. To a nan ne abin da ya shafi istihbabanci yake shigowa al'amarin mazaban ahlul bait. Ko da a gyaran sallah ne, ina zaton huɗu ne ko uku ne, aka ce in batta a huɗu. Waye ya ce in batta a huɗu? Mujtahidi. A wajen yawa samu? A wajen Allah. Ah, dama Allah ma yana irin mu'amala da mu. Allah huɗu ne ko uku ne, sai malami ya ce mini batta a uku, a batta a huɗu, a matsayin Allah yana wakilin Allah. Kuma wannan abin ya fito a nan ma, raka'a uku ne ko huɗu, aka ce batta a huɗu, sai ke sallama. Sai aka ce amma ahwal istihbabi, sai ka tashi ka kawo raka'a ɗaya. Kai kuma ta gefen ka kenan, shi Allah ya baka haka, amma kai kuma nan wannan malamin ne yanzu shine tsakanin kai da Allah. An lura? Sai ya ce in kana tashi ka ƙara ɗaya, kamar raɗa ma yi ko kaga la. An lura? Istihbabi kenan a abin da ya shafi yaƙi da suna ɓangaren abin da ya shafi shi malami. Amma in kana da shakku ko kana da tabbaci uku kai, sai wannan taraddudin ya shigo maka kuma daɗa, to shi kuma a nan mun ihtiyadin ka yana zama wujubi ne. Akwai inda ihtiyadin yake zama wujubi, akwai inda ihtiyadin yake zama istihbabi. Idan abin da ka bari din barinsa ba illa ba ne a sallah, ya zama istihbabi. Idan kuma rashin sa a sallah yana da girman gaske, shine ma Shek Ture yake ce mana. Kuma wannan kaga fatuwar Imam Khomeini ne da Sayar Sheikh Bahajati, nakan dan duba fatuwoyinsu. To za ga shi Sheikh Bahajati shine yake kawo, suka fi kawo irin wannan sallah tsaf, sun ga yanda za ka gyara, an ka gyara, sai Imam Khomeini ya ce ma fal ahwad al istinaf. Amma abin da ya fa ihtiyadi, tunda wannan da ka gyara ta ko ta yi, to ka sake wata. An lura? Amma sai ka ta ka'ida manistan kawo shakku, hatta abin da ya shafi sunna ma akwai wannan, wanda kokonto ya aure shi ba zai taɓa abu ba sai ya yi kokonto. Shi aka ce wannan kai ya saurari kokontonsa. Uku ne ko biyu, kawai ka bata a biyu, ai ukun ka sai ka ɗoro ɗaya, shikenan.
Shi mai kokonto, wanda kokonto ya aure shi komai kwa da yaushe zai shakku da abin da in ya fara sallah karin da sai shakka ta fi so 10. To aka ce in ya biye kaga ba zai iya gama sallah ba ko? To kai ya saurari Iblis ɓangaren da ya ambata ya tsaya nan. Kai sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi, ce kai raka'a biyu ga bai. Allura ka bar ɗiga ne amma sai ce kamar ma raka'a biyu ne sallar nan ta sauri. To kaka yadda da wannan, kawai ka bashi ka gama sallar ka, sai ka sami falala ta abin da ya shafi ya Allah kaji. To shikenan, wancan ka'idan na manta ta, ko wata ka'ida abin nan din fiqi hudun dage ka ina tuno da na kawo, wanda in ka ci in ka riga ka gama aiki to ba a waiwayo shi. Akwai ka'idan mun sha malam Tudi sun sha gaya mana ita, wallahi kaga na dan ta dan kwanta mu a nan. Ka'idar idan kai in ka gama aikin ka sannan shakku ya shigo, to kar ka yadda, kawai ka gama sallar ka, kai sallama tsaf, an za ka yi kwaraje kai sallar na fa ina jin ba kamar raka bi kai ka ce da waƙa shedan ko ka tashi ka bashi waje, ba a sauraron sa inda ka gama ka gani ko. To dada insha Allah ka'idan mun tuno ta ma faɗa ko nan gaba ne, in kuma wani ya tuno sai ya gaya mana afuwa. To za mu yi da zango a nan ko sai Allah ya kai mu gobe muna da maulidin sai da Zahra salamun la alaiha. Amma kuma dai zai zama an yi wannan karatattukan gaba ɗaya biyu, sai ya zo mun yi saurin zuwa ko ta yadda zai ba mu dama mu gama karatun kuma mu dan taɓa maulidin insha Allah. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja.